Assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar. Another episode, shiri mai suna Me Ke Faruwa a Duniya on Qibla FM. Za mu tour duniya mu ba ku wasu key updates, wasu abubuwan da yake yana faruwa da yana da very important mutum ka sani, domin kana da wani plans ne ka gane wasu abubuwan da yake yana faruwa, ya help ka in a great way. Gabanin mu ci gaba kuma, website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on kan wannan site, akwai shirye-shirye mu, akwai kuma nambobin mu da ake ɗauka a kira. Again, qiblafm.com. Nigeria, Saudi Arabia, Canada da wasu garuruwa guda biyu kuma tension ya tashi tsakaninsu. Nigeria wai za ta rama, wai za ta rama abin da suka yi mata. Za mu shiga yanzu nan. Awesome, duk inda kuke sauraron mu, suna na Fuad Umar. Ina ce muku welcome to Qibla FM. Another episode na shiri mai suna Me Ke Faruwa a Duniya. Wannan shiri muna tour duniya ne, mu kawo muku key developments da kuma happenings. Nigeria ta samu wani matsala tsakanin ita da Saudiya da kuma Canada da United Kingdom da kuma Argentina. Wanga garuruwa guda-guda huɗu, matsala ya shigo tsakanin su da Nigeria. Wani matsala ne? Ina ce wata ɗaya ko biyun da ya wuce ga, sha'anin annoban ya soma ƙarfi kuma da aka samu wani sabon version, ko mu ce variant na wato Omicron nan. Shi wannan annoban da ke fitinan mutane shekarun 3, 2 da rabi da sama da ya wuce, ko mu ce shekaru 2 da ya wuce, an samu wani sabuwa. Na farkon she wato wannan coronavirus COVID-19, shi aka kukulle airportin duniya da garuruwan duniya da dama suka shut down. To an zo an buɗe wannan alaka tsakanin garuruwan nan. Aka buɗe alaka, kowa soma ciniki da junansu. To sha aka samu wani sabon annoban nan na Omicron nan. Shi wannan na Omicron na wato sabo ne da yake an suspect kamar ya fito daga Africa, kuma musamman kuma South Africa. Amma yanzu garuruwa da dama sun fara samun cases game da wannan sabon annoban. Da wannan abin ya tashi, United Kingdom she suka saka Nigeria da wasu garuruwa kamar su South Africa, suka saka su kan red list, bi ma'ana garuruwan da ba su dama ko izini a jiragen saman su na shigowa kasansu. Nigeria tana cikin wannan ƙasar. To ana nan she Nigeria ta ce ba yi mata adalci ba. South Africa su kuma suka ce ba musu adalci ba. To an samu wato wasu ƙungiyoyin da yake suna kulawa da sha'anin wannan diseases nan, kamar su WHO, World Health Organization, sun goya bayan Nigeria da wannan South Africa nan. Sun goya bayan su, suka ce wai gaskiya ya kamata kafin a hana su wannan dama a nuna kaman kasan nan ana samun cases ya fi sauran wurare da ba hana su ba. Domin suna ga kaman Nigeria ba samu enough cases daga wannan wurin nan na sabon nan, sashi sabon wato variant nan ba. Ta kaka kuma za a dibiya ta a ce an hana ta? Ana nan kuma she Saudiya ita kuma ta dibiya Nigeria, ta hana jirgin sama na Nigeria shigowa Saudiya. Argentina ita kuma ta yi the same thing. To ana kallo me Nigeria za su yi, ya za su yi, sun ce ba musu adalci ba, amma me za su yi su yi game da wannan matsala? To wato aviation minister daga Nigeria ya tashi ya wani magana, ya ce wai yau, kafin yau ga a kare ranar yau, su kuma za su dibiya su ban Saudiya, su ban Argentina, su ban UK, su kuma ban Canada. Jiragen saman su, su ma za su hana su shigowa daga Nigeria, in ji shi wannan aviation minister Hadi Sirika. Shi yi wannan magana, ya ce wai ba su zama su yi kallo kuma, domin ba su gan adalci cikin sha'anin ba. Shi yasa kafin a kare ranar yau, Nigeria ita kuma za ta rama, Ta hana Saudiya jiragen saman ta na shigowa Najeriya, kamar yadda su kuma suka hana jiragen Najeriya shiga Saudiya. Canada wai za su musu the same thing, su kuma sun rama against Canada, su rama kuma against Argentina da kuma United Kingdom. Wai in dai ba su so wannan ramuwan ga, su kuma in ji Najeriya wasu fidda wannan restriction dan kansu, domin ba musu adalci ba. Wai akwai garuruwa da daman da yake annoban ya fi ƙarfi wannan wuraren nan, ba su gan wa'yan garuruwan sun saka su cikin wannan banning nan ba. Ta kaka za yi a ce Nigeria sun saka ta ciki, musamman Saudiya? Nigeria na gan kamar tana da alaka da Saudiya sosai. In ka duba sha'anin addini da sauransu, suna gan kamar Saudiya ta yi gaggawa ƙwarai cikin wannan sha'anin, bai kamata ta bi bayan su UK da Canada da kuma Argentina yi mata wannan abin ba. Amma Saudiya kuma suka ce wai suna protect citizens su, mutanen kasansu suna protecting su, domin annoban sabon ga alama ya nuna kamar daga Africa ya fi ƙarfi. Amma Nigeria sun stand firm. Shi aviation minister ya ce in dai ba su son wannan abin na ya kick in yau, za su dibiya wannan restriction na. Saudiya kuma ya ce musu su cire wannan hana wanda suka hana Nigeria ta shigo da jiragen sama cikin Saudiya. Suka gama Canada, Canada kuma ita kuma ta cire, Argentina ta cire, United Kingdom ta cire. In ba haka ba, wai suna nan da su kenan, in suka yi musu, su kuma sun rama. Amma wasu experts suka ce wai abin da ke ciki ne, Nigeria ba ta iya ta win irin wanga abin da take yin ga, domin a ganin su Nigeria tana bukatan access wannan ƙasashen nan ya fi yanda su suke bukatan na Nigeria. A wanga maganan ga kuma wasu kuma sun disagree, domin suka ce ba kan da za yi, akwai products, kayayyaki da dama na cinikin da ke fitowa wanga garuwan kuma yana zuwa Nigeria, su kuma suna need wannan population nan. Shi yasa ba abin da a garuruwan ga za su yadda wanga disagreement ya escalate ya zama wani abu major ba ne. Suna gan kaman sun working shi out. Amma ko da rana ɗaya ne in wanga retaliation ya kick in, Nigeria kuma za ta samu effect da za ta have kan wannan garuruwan, no doubt about it. Domin ku tuna, abin nan two-way traffic ne. Mutanen da kaga suna dokan jirgin sama suna barin Canada, suna barin UK, su barin Argentina da kuma wannan Saudi Arabia suna zuwa Nigeria nan, suna zuwa da business, suna zuwa da kuɗi. Suna zuwa da business, suna zuwa da kuma kuɗi. To wanga garuruwan kuma mutum ka sani haka kuma waɗanda suke Nigeria suke tashiwa suke zuwa wannan ƙasashen, su kuma suna zuwa da wato business da kuma kuɗi, a arziki. Shi yasa definitely ya impact both ways. Wasu za su ce kaman wancan garuruwan sun fi kawo wato amfani, amma a kuma tuna Nigeria wani kasa ne da wannan major powers nan suna neman influence wurin nan, suna neman shiga. Shi yasa irin wanga abin nan, wato moment ga wannan lokacin ga ba wani big powers da suke son suna samun matsala da irin wannan garuruwa kamar Nigeria, domin suna kallo nisa ne abubuwan da yake za su samu na wato trade tsakaninsu. In ka lura China, wannan ƙasar China ba su dibiya irin wannan wato restriction ba. Kuma kafin wannan annoban ana kallon kaman Africa, China na jan Africa kadan-kadan tana dawowa da su ɓangaren su. Da wasu kuma suna duba kaman inda wanga wani matsala ne da ya kamata China kuma sun yi the same thing, amma China ba su yi wannan abin nan. Amma wasu ka ce wai China suka ban su bai make sense, domin annoban nan na farko China nan ya fito, sannan ya spread across the globe. Shi sa sun kick against wannan. Amma wasu kuma suka ce wannan wanga ya kara barin garuruwan African suna gan muhimmancin alaka tsakanin su da China nan. Ta wannan update, wato gwamnatin Muhammadu Buhari sun retaliate four nations, kuma cikin su ka duba most especially Canada, babban kasa ne. Nigeria ta ƙarfi ido ta ce ta rama. In ka duba kuma ga Saudi Arabia, Alaka na da karfi tsakaninsu, ta ce ta rama. In ka duba kuma ga nan a wato a UK, alaka na da karfi tsakaninsu, wai ta rama. Argentina, wai ta rama. To wannan indication ne kaman banning da suka impose kan Nigeria nan yana damun wato economy kasa, yana affect economy Nigeria sosai. Shi yasa ka gan kaman sun tashi sun ce za su rama nan, domin da sun yi kaman sun je yi complain ne kaman ba yi adalci ba, shi suka bar magana wuri. Amma effectin da yake have wa kan economy Nigeria nan, ina ce yana becoming more evident. Kibla FM mun keep ku updated a kowane lokaci irin wanga major development right here. Website mu shine kiblafm.com. Suna na Fuadu Omar. Another episode na shiri mai suna Me Ke Faruwa a Duniya. Mun dawo mu kawo muku more. Until then, ina ce muku salam.